Barka da zuwa taskar ɗan Salma.
Shatu ɗiyar Maharbi, littafi na biyu nake cewa mu je zuwa kai tsaye. Amma dai fa kafin nan, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai, tsira da amincinsa su kara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad, farkon kaga ƙarshen aike, Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan kenan. Idan ba ku manta ba, a littafi na daidai kamar dai mun tsaya ne a daidai inda bayan bikinsu ne Dr. Usman da Abdulrashid suka haɗa matansu, kuma aka yi sa'a halinsu ya zo ɗaya. Amina mace ce mai kirki, haka suka ci gaba da zumuncinsu. Tana koya ma Fatima duk wani abu da bata sani ba. Haka zamansu ya kasance cike da so da ƙaunar juna. Wannan kenan. To mu shige cikin littafi na biyu don jin yadda za ta kaya. Hajiya Farida ce zaune ita da kawarta aminiyarta Lami. Farida ta ce, wallahi ƙawata, ban so yaron nan ya samu aiki a Abuja ba. Ina so mu koma gurin boka kawai a kashe mun shi. Dan ni na fi son in ga ɗana yana hutawa da a ce ɗan nawa ne yake cikin daula. Ki kalli irin kuɗin da Alhaji ya kashe a bikin shi, ko bikin Halima da take mace ba a yi mata wannan barin kuɗin ba sai shi. Lami ta yi murmushi ta ce, ai ƙawata ke kika yi sake. Ta ya ma za a yi inda yara har biyu a gida kuma in zauna ni ce a baya? Farida ta ce, ai sauƙi na ma da yanzu Aliyu shi kaɗai zai zauna a gidan da ya gama karatun shi. Lami ta ce, wannan ba shawara ba ce, yanda ɗanta ya yi sabis a Abuja har ya samu aiki, ke ma ki ce ma mijinki ya sama mishi aiki a can. Wallahi idan kika bari Aliyu ya zauna a gida, ke ce da ɓacin rai. Da ya zama direba, da ko ya zama direban Alhaji da ɗan aiken gida. Ai gara ya tafi can Abuja su yi aiki tare da ɗanta. A nan ne za a fi sanin halin da yake ciki. Kin ga shi ma Aliyu sai mu haɗa shi aure da Khadijata. In ya so sai su tafi can abinsu. Kin ga duk wani plan ɗinmu zai tafi a daidai kenan. Dariya Farida ta yi ta ce, wallahi shi yasa nake son ki ƙawata. Yanzu kuwa zan kira Aliyu in masa maganar Khadija, na san ba zai ki ba. Haka ta kira Aliyu ta faɗa mishi duk yanda suka yi da kawarta. Sosai yayi farin ciki da wannan shawarar kuma yayi na'am da zancen Khadija. Ya ce a tura mishi numba ɗinta. A nan take kuwa aka tura mishi numbanta. Hajiya Maryam ce zaune a falon mai gidanta. Ta kawo mishi abinci. Bayan ya gama ci ne take faɗa mishi tana so ta ɗauko ɗiyar kanwarta Asma'u mai suna Saratu, saboda tana tausayin kanwarta. Mijinta ya mutu ya bar mata yara har uku, kuma ta yin aure, ta yin wani auren. Shine ta ce ma Alhaji, na gaji da zaman shiru, babu wani yaro a kusa da ni. Murmushi Alhaji yayi ya ce, ai dama tun da auta ya tafi dole ki samo ƴan riko. Ai babu komai, an jima sai mu je mu ɗauko ta. Godiya ta yi mishi sosai. Wannan kenan. Hajiya Farida ta kalli mai gidanta ta ce, Alhaji, yaron ka fa ya samo mata, wato ya samo mana surka. Murmushi yayi ya ce, a'a, a ina kuma ya samo ta? Diyar Lami ce Khadija. Alhaji ya ce, a gaskiya gaskiya na yi farin ciki, Allah ya sa a yi da mu. Amin Alhaji. Na ce me zai hana a aika a nema masa aurenta, idan ya so yana gama karatun shi a yi biki, tunda saura wata 3 ya gama. Alhaji ya tashi zaune ya ce, amma dai kin san ko Abdulrashid da ya yi aure sai da ya gama sabis ɗin shi, sannan ko ina gama dai kawai ki bari sai ya gama a yi bikin. Matsowa ta yi kusa da shi kamar za ta shige jikin shi, ta yi kasa da murya, amma dai Alhaji, ka san Abdulrashid babu abin da ya fi so kamar ya ga Aliyu a kusa da shi. Ko jiya da muka yi waya ya ce min da Aliyu ya gama karatun shi can zai tafi ya yi sabis ɗin shi, ya fi so ya zauna kusa da shi. Alhaji ya yi murmushi ya ce, ai yaran nan tun suna yara suna son junansu, ba komai, zan yi magana da kawunsu ya je ya nema masa aurenta. Amma kafin nan za mu yi magana da Abdulrashid. Rungume shi ta yi ta ce, na gode Alhaji. Abdulrashid kuɗi sun zauna mishi. Suna da wata 5 da bikinsu ya gina katon gidan shi a unguwar Maitama Part 2 ya yi haɗi da boys quarter, komai iri ɗaya ya zuba a ciki. A ɗayan part ɗin suka tare shi da Fatima, ɗayan kuma ya ce na Aliyu ne.
Ya buɗe kamfani, yanzu haka shine director na kamfanin. Ofis ɗin manaja kuwa ya ce na Aliyu ne. Ya biya musu hajji shi da Fatima. Bayan sun dawo ne ta fara laulayi. Suna zuwa asibiti Dr. Usman ya sa aka yi mata test, nan take aka gano tana da ciki na wata 3. Ba ƙaramin murna Abdulrashid ya yi ba. Umman shi ya kira ya faɗa mata. Haka suka ci gaba da renon cikin Fatima. Amina matar Dr. Usman tana kulawa da ita sosai. Bayan kawunsu Aliyu sun je nema mishi auren Khadija garin yayan babanta, nan take ya amince musu saboda shi ma ya gaji da irin halayyar Khadija. Ana yawan kawo mishi kararta, amma da yake uwarta ta ɗaure mata gindi, shi yasa ba ta jin tsoron shi. Wannan kenan. An sa bikinsu yana gama makaranta da sati 2. Sosai Lami ta fara gyara ɗiyarta saboda Khadija ta yi duniyancinta, kuma uwar ta san duk abin da take yi, don har ciki sai da ta zubar. Hakan yasa ta tura ta Maiduguri gidan kawarta don ta gyara ta. Kuma ta je gurin boka ta amso mata maganin mallaka ga wanda za a rufe mishi baki kada ya gane ba budurwa ba ce. Kullum suna tare da kawarta Bilkisu a waya suna shirye-shiryen bikinsu. Gyara na musamman take sha. Soyayya suka sha ita da angonta, duk ta gama ruɗa shi da kalar soyayyarta irin ta 'yan duniya. Shi ko Aliyu dama abin da yake so kenan, yana ga ana kula da shi, duk wasu kuɗi da yake samu ita yake turowa. Shi yasa ita ma take ƙara son shi. A yau ne Aliyu ya dawo gida ya gama karatun shi. Hajiya Farida murna kamar za ta ci kanta, sai shirye-shirye take mishi. Shi ma ya yi farin ciki da ganinta, har kanwan shi Halima sai da ta zo mishi sannu da zuwa tare da ɗanta mai suna Abdulhakim. Kasancewar ba irin halin uwarta gare ta ba yasa take zaune lafiya da mijinta. Tun ana saura sati ɗaya biki, Abdulrashid da matar shi suka zo Safana. A gurin Hajiya Maryam Fatima ta sauka, a lokacin cikinta yana wata na 7. Sosai Hajiya Maryam take kula da ita, ta hana ta komai. Haka aka ci gaba da hidimar biki, inda Khadija da kawayenta suka yi fati har kala biyu. Kawarta Bilkisu ma ta zo ita da ɗiyarta Hauwa mai shekara 2. A ranar Asabar aka ɗaura auren Aliyu Abdullahi Alkali da Khadija Muhammad akan sadaki 50,000 wanda yayan ango ne ya biya. Bayan Alhaji Audu ya yi musu nasiha, misalin ƙarfe 4 aka ɗauki amarya. Kasancewar ta jirgi suka tafi ya sa ba a kwashi mutane da yawa ba, ko kawayenta Bilkisu da wata kawarta Sumayya aka ɗauka. Su Abdulrashid ma duk tare suka tafi. Wannan kenan, sai dai mu ce Allah ya bada zaman lafiya, a ci angwanci da amarci lafiya. Je zuwa. Wannan kenan. Bayan wata ɗaya da bikinsu, soyayya sosai suke sha. Aliyu ya fara sabis ɗin shi a kamfanin yayan shi, haɗi da aikin shi a matsayin shi na manaja. Sosai ya kwantar da kai yana aikinsa, yana mai biyayya ga yayan shi kamar gaske. Mutane da yawa suna sha'awar su. A ɓangaren Khadija da Fatima kuwa zama suke yi na mutunta juna. Kasancewar Fatima tana da halin kirki yasa ta ja Khadija jikinta kamar wata 'yar uwarta. Ita ma Khadija ta nuna mata duniyanci, suke zaune lafiya, babu wanda zai ce akwai wani abu a zuciyarta ita da mijinta. Wannan kenan. Da safe Fatima ta tashi da nakuda, ganin ba kowa a gidan yasa ta ɗaga waya ta kira Khadija. Da sauri ta zo ta kama ta, sukan tafi mota. Kasancewar Abdulrashid ya saya musu mota guda a gida, suna zuwa asibiti aka nufi laborum da ita. Aliyu ta kira ta faɗa mishi, sannan ta kira Amina ta faɗa mata. Tare da yayan shi suka nufi asibitin Dr. Usman da yake can aka kai ta. Suna zuwa kamar su take jira. Ta haifi santalelen yaronta cikin koshin lafiya. Nurse ce ta fito ta yi musu albishir. Abdulrashid ba ƙaramin farin ciki ya yi ba, a inda zuciyoyi biyu suka cika da bakin ciki da jin an samu ɗa namiji. Nan take Abdulrashid ya yi ma nurse ɗin kyautar kuɗi ₦50,000. Wani karin bakin cikin ne ya rufe su. Wannan kenan. Haka suka haɗiye ɓacin ransu suka shiga ciki domin ganin jariri, suna nuna farin ciki a fuska. Bayan an gama komai, dukta ya ba su sallama suka wuce gida. ‘Yan uwa duk sun sani.
Sai kira suna yi suna barka. Khadija da Amina su suka ɗora ruwan wanka. Amina ita ta yi ma jaririya wanka, ita kuma Khadija ta shiga kicin domin ɗora abinci. Mai jego ma tashi ta yi ta shiga wanka. Wannan kenan. Hajiya Farida ita da kawarta Lami suka taho ganin masu jego. Suna murna suka yi kamar gaske. Bayan sun yi barka sun ga jariri, Khadija ta ja su zuwa fat ɗinsu. Hajiya Farida ta ce, "Ina Aliyu?" Khadija ta ce, "Sun koma ofis." Ta ce, "Wallahi Lami, ban so a ce yarinyar nan ta haifi ɗa namiji ba. Shikenan fa yanzu duk wani plan ɗinmu ya ruguje. Gaskiya ba zan yarda ba. Wallahi sai dai a kashe yaron." Lami ta rufe mata baki ta ce, "Kina da hankali kuwa, Farida?" Khadija ta ce, "Eh mana momi, gara a kashe shi, baki gafa irin kyautar da yaya ya yi ma nurse ɗin da ta yi mishi albishir ɗin ba." Lami ta yi murmushi ta ce, "Har yanzu ba ku san me duniya take ciki ba. Ku ƙyale su, idan su sun haifi ɗa namiji, insha Allahu mu mace za mu haifa kuma mu kwaci gidan." Dariya Farida ta yi ta ce, "Kai Lami, gaskiya kina da tunani wallahi, amma fa baki ga irin kuɗin da Alhaji ya bada a yi ma jariri siyayya ba. Hada kyautar wani babban filin shi da ya zagaye zai mai da shi gidan gonar shi fa ya ce ya bashi." Khadija wanda kamar za ta yi kuka ta ce, "Yanzu momi haka zan zama ‘yar kallo a gidan nan?" Lami ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, idan dai kina da mu ba za ki yi kuka ba." Ni ko na ce anya kuwa mu je dai zuwa. Ranar suna yaro ya ci sunan kakan shi Abdullahi, a nan ake kiransa da Ansar saboda kara. Taro ya yi kyau, Ansar da maman shi sun samu kyauta, baban shi ya yi barin kuɗi. Aliyu ma ba a bar shi a baya ba, kaya sosai ya saya ma Ansar da maman shi. Hakan ba ƙaramin jin daɗi yayan shi ya yi ba. Khadija ma ta yi ƙoƙari, Amina da mijinta ma sun yi musu kaya masu yawa. Bayan suna Alhajin Safana da Maryam da abokin shi sirikin Abdulrashid suka zo ganin jariri. Hajiya Maryam ce zaune ita da ɗanta. Ya gama faɗa mata irin hidimar da Aliyu da matar shi suka yi ma Fatima. Murmushi ta yi tana jinjina abin a ranta, ta ce, "Masha Allah, abin da nake so kenan. Kai da Fatima ku dage da addu'a kullum, kafin ku kwanta ku yi addu'a, kuma ku tofe Ansar shi ma haka ma da safe. Ita ma Fatiman zan faɗa mata." Abdulrashid ya kalli umman shi ya ce, "Me yasa kika ce haka, umma?" Murmushi ta yi ta ce, "Ba komai, ka san ana so mutum ya riƙa addu'a a duk inda yake, musamman ma yanzu da ka fara tara iyali, dole sai kun kara yawaita addu'ar ku." Ya ce, "Insha Allahu umma, za mu yi yanda kika ce." Haka suka wuni sai da yamma sannan suka bi jirgi suka tafi. Tun bayan haifuwar Ansar, Khadija ita ma ta fara laulayi. Ba ƙaramin farin ciki Aliyu ya yi ba, ya kira maman shi ya faɗa mata, su ma sun yi murna sosai. Nan suka ci gaba da renon cikinta. Fatima ma ta yi murna da jin labarin cikinta. Haka Abdulrashid ya ɗauki duk wasu takaddun kadarorin shi ya mai da sunan Ansar a jiki. Wani katon fili da ya siya ya sa aka fara gina ma Ansar kamfani, saboda ya fi son shi ma ya gaje shi. Ba ƙaramin tashin hankali Aliyu da Khadija suka shiga ba lokacin da suka ji abin da Abdulrashid ya yi. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya, wasu na cikin bakin ciki, wasu na cikin farin ciki. Lokacin da Ansar ya cika wata 8 da haifuwa, Khadija ta haifi ɗiyarta mace mai kyau da ita. Yan uwa da abokan arziki sai murna suke yi. Hajiya Maryam ce ta zo ganin jaririya. Kwananta ɗaya ta koma. Duk wata hidima da ake yi Abdulrashid ne ya yi ta, har da ragunan suna shine ya yi su. Aliyu ya ji daɗin abin da ya yi mishi, ya kira momin shi yana murna ya faɗa mata cewa ta yi, kai baka da hankali ne dan ya yi maka wannan abin, bar wani abin kamar wani abin arziki ya maka. An dai gode mishi, amma ba dan na ji daɗi ba, ya muka iya. Mu dai je zuwa. Ranar suna taro ya yi taro, ƙawayenta duk sun zo, su Bilkisu su ne akan gaba. Duk wani abinci Fatima ce da Amina suka yi. Yarinya ta ci sunan Momi Aliyu Farida, ana kiranta da Iman. Alhajin Safina ma ya yi mata sayayya sosai, har da shanu biyu ya bata, amma duk da haka Farida da Lami har ma da su Aliyu sai da suka raina. A tunaninsu ita ma fili zai bata.
Su dukansu sun ci buri akan Iman. Sai dai bayan suna da sati 3 Iman ta tashi da ciwon ciki. Tun cikin dare take kuka, haka suka kai ta asibiti, sai dai suna zuwa ta rasu. Haka suka dawo gida suka faɗa ma 'yan uwa. Khadija ta sha kuka, shi ma Aliyu daurewa kawai yake yi, yayan shi ne yayi ta bashi haƙuri, ya ce idan kana kuka ita kuma Khadija ta yi me? Haka ya daure ya yi ta lallashinsa. Bayan kwana 7 ne kowa ya watse, suka ci gaba da zaman su cikin so da ƙaunar juna. Bayan Aliyu ya gama sabis ɗin shi, ya ci gaba da aikin shi a kamfanin yayan shi a matsayin manaja. Fatima da Amina suka haɗa kuɗi suka buɗe wani babban shago na kayan sawa da na kwalliya, suka zuba ma'aikata. Har Khadija suka yi ma magana, amma sai cewa ta yi. Har sun fara business da kawarta Bilkisu, sosai suke samun alheri. Ansar yana da shekara 2 Fatima ta fara laulayi, hakan yasa ta yaye shi. Ranar da Khadija ta gane Fatima tana da ciki, hankalinta ya yi matuƙar tashi. Kawarta ta kira ta faɗa mata, shawara ta bata ta zo ta kara. Shawara ta bata ta zo ta raka ta wurin bokanta da matar shi. Bilkisu ta ce lalle ƙawata, wa ya faɗa miki ana faɗa wa miji za a je gurin boka? Khadija ta ce na ga ai duk bakin mu ɗaya ne, shi ma baya son yayan nashi da matar shi. Bilkisu ta ce kin taɓa jin ya ce ku kai gurin boka? Ta ce a'a. Ai duk yadda kike da miji kada ki bari ya san kina zuwa gurin boka, domin gani zai yi kamar shi ma kina yi masa wani abin. Kin san maza sun fi mu hankali. Ki bari duk ranar da ya ce ku je gurin boka, sannan sai ki ce masa za ki je amma saboda shi. Khadija ta ce shikenan, zan ce masa zan zo gidanki sai ki raka ni. Bayan sun gama faɗa ma boka damuwarsu, dariya yayi ya ce matsalarki mai sauƙi ce. Garin magani ya ba su ya ce a zuba mata a abin sha, cikin zai zube, kuma ko an je asibiti ba za su gane dalilin zubewarsa ba. Khadija ta ce ni ba na son ta kara haifuwa. Wata kwalba ya ɗauko ya ɗaura bakinta ya ce ita da haifuwa sai dai ta ji ana yi. Godiya suka mishi, suka jefa mishi kuɗi suka tafi. Wannan kenan. Cikin sanda Khadija ta shigo falon Fatima, sa'a ta ci ba ta nan, ta shiga ɗaki. Saurin buɗe firij sai ta ɗauko lemu ta zuba maganin ta mayar ta rufe. Fatima tana fitowa ta ɗauko lemun ta koma bisa kujera tana sha. Ko minti 30 ba a yi ba da ta sha ta ji cikinta yana motsuwa. Abin kamar wasa, ciwo kara gaba yake yi. Wayarta ta ɗauko ta kira Khadija. Tun kafin ta iso jini ya fara fita daga jikinta yana bin kafafuwanta. Allah sarki. Bayan sun je asibiti ta kira Aliyu ta faɗa mishi, yana faɗa ma yayan shi suka taho asibitin, suna nan suna jira. Dr. Usman ya fito da sauri suka bi shi zuwa ofis. Bayan ya cire hand glove ya wanke hannun shi ne ya zo ya zauna. Abdulrashid ya ce Doctor, ya jikinta? Ya ce abokina sai dai ku yi haƙuri, don Allah kada ka ce mun ta mutu. Kamo shi Aliyu yayi ya ce yaya aka yi? Kamo shi Aliyu yayi ya ce yaya ka yi haƙuri mu ji abin da zai ce. Dokta ya ce kwantar da hankalinka, matarka tana nan lafiya kalau, amma abin da ke cikinta ya ɓare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Abdulrashid ya faɗa ya dafe kanshi. Aliyu ya ce dokto, garin yaya? Eh to mu dai a duk iyakar bincikenmu da muka yi ba mu ga wani abu da ya haddasa barin ba. Lemu kawai ta sha, kuma mun duba babu wani abu a cikin lemu. Ka san idan Allah ya kawo abu haka nan ma yana faruwa, sai dai mu yi addu'ar Allah ya kawo wani mai alkhairi. Na yi mata allura, zuwa anjima idan ta farka za su iya tafiya gida. Sai da ta ci gaba da shan magunguna kafin ta ci gaba da shan magunguna. Kafadar abokin shi ya dafa yana kara bashi haƙuri. Bayan sun koma gida ya kira yayan shi ya faɗa mishi, su ma ba su ji daɗi ba. Bayan an sallamo su sun koma gida ya kira iyayen shi ya faɗa musu, su ma ba su ji daɗi ba, duk sun kira sun duba ta da jiki. Tunda suka dawo Khadija ce take yi mata komai na aikin gida, abinci kuwa tare take dafa musu har sai da ta yi sati sannan ta samu sauƙi ta ci gaba da aikinta. Godiya sosai ta yi mata, godiya sosai ta yi ma Khadija, hakan ya sa ta kara jin ta a cikin ranta. Wannan kenan. Lokacin da Ansar ya cika shekaru 3 aka sa shi a sukul, tare suke da Umar yaron Dr. Usman, sai dai shi lokacin yana nursery 2, shi kuma Ansar A nursery 1 yake. Dama Umar ya girme shi, dan ma ba a sa shi a makarantar da wuri ba. Ansar yana da wayo sosai, dan wayan shi har ya fi shekarun shi, kuma yana da ƙoƙari, duk abin da aka koya mishi sai ya iya. Haka suka ci gaba da karatunsu, bai da wani aboki sai Umar. Da an fito break yake tafiya class ɗin su Umar. A haka har ya shiga nursery 2, Umar kuma yana primary 1. Lokacin Ansar yana da shekara 4, Khadija ta ƙara samun wani ciki. Kowa ya yi murna, addu'a kawai suke yi Allah ya sa mai zama ne. Haka suka ci gaba da rainon cikin. Fatima ita ke taya ta aiki. Lokacin da cikinta ya tsufa, komai Fatima ita take yin sa. Hajiya Farida ce zaune a ɗakin kawarta Lami ta ce, "Don Allah ki sauri mu tafi, kada Alhaji ya ga na daɗe." Lami ta ce, "Saurin nake yi ai, da yake yanzu kin ɗauki shawarar da na daɗe ina baki, ai dole ki matsa min, inda tunda kin bi ta tawa da tuni kin huta da wata aba wai ita kishiya. Ai ni wallahi yanda na tsani kishiya bana buƙatar na ga wani nawa yana da ita. Shi yasa duk yadda zan yi Khadija ba za ta zauna da." Saurin rufe bakinta ta yi lokacin da ta tuna ko da wa take magana. Ashe uwar mijin ‘yarta ce. Ta ce, "Ba zan bari ta wulaƙanta Aliyu ba har wani saɓani ya shiga tsakaninsu." Bare da kika gyara maganan shi, munafuka. Murmushin jin daɗi Farida ta yi ta ce, "Ai na san irin faɗan da kike ma Khadija akan ta kula da Aliyu, na san ba za ta taɓa kin ɗauka ba." Ajiyar zuciya Lami ta yi da ta ji ba ta ɗago ta ba. Wannan kenan. Zaune suke a gaban boka, Lami ta ce, "Ƙawata na rako." Zaune suke a gaban boka, Lami ta ce, "Ƙawata na rako, Allah gafarta boka." Shaiɗan dai Allah kuma. Muna so a kashe mana kishiyarta ne. Wata irin dariya yayi ya ce, "Ciwo kike so a sa mata ko kuma guba zan baki ki sa mata ta ci ta mutu?" Farida ta ce, "Na fi son a yi mata kisan da babu wanda zai taɓa zargin akan mutuwarta." Kasa kasa ya buga, sannan ya kalle ta ya ce, "Kishiyarki za ta yi tafiya gobe ko?" "Eh, haka ne." "To shikenan, ku tashi ku tafi, za mu tura mata bakaken aljanu su kashe ta a hanyarta ta tafiya gobe." Farida ta ce, "Ina son duk wata soyayya da mijina yake mata ta dawo kaina ko bayan mutuwarta, so na ya lunka nata." Magani ya bata ya ce ta zuba mishi a abinci, komai zai yi daidai. Kuɗi masu yawa suka ajiye mishi suka tafi. Wannan kenan. Hajiya Farida ta ce gida ya kusa zama nata. Allah ma ya sa tare da wannan yarinyar Sa'adatu za su tafi, idan ya so su mutu tare. Kin san Alhaji da kawaici, ko bayan ta mutu yana iya hana uwarta ta ɗauke ta, tun da dama ‘yan uwa ne. Na fi son daga ni sai dangina a cikin gidan nan. Lami ta ce, "Kin ga yanzu Khadija ta kusa haifuwa." Farida ta ce, "Ai wallahi saura wannan shegen ɗan nata, shi ma za mu zo kan shi ne. Na ga dukiyar shi sai kara yawa take yi, ya maida mun yaro kamar masinja. Ni wallahi Lami, in ba dan kin ce min in bar Aliyu ya ci gaba da aiki a kamfanin shi ba, da tuni na sa ya bar masa abinsa." Lami ta yi murmushi ta ce, "Ƙawata, har yanzu baki gama gogewa da duniya ba. Wata rana da bakinki zaki faɗa min idan kika ga Aliyu da Khadija a cikin daula. Kin san a duniya duk abin da mutum ya samu sai dai ya yi haƙuri, sannan ya samu, sai mutum ya yi haƙuri yake samun shi. Kun san da haka ba za ku yi haƙuri Allah ya baku ba, munafukai." Wannan kenan. Abdulrashid ne kwance bisa cinyar Fatima yana waya da umman shi. Tace, "Kana ji na ko? Gobe idan Allah ya kai mu zan je Katsina, bikin diyar ƙawata ake yi, amma kwana ɗaya zan yi. Idan na dawo ina son ganin ka, akwai maganar da za mu yi." Yace, "To umma, Allah ya dawo da ke lafiya. Ina Fatima?" Yace, "Ga ta nan, ba ta wayar." To bayan sun gama gaisawa tace, "Fatima, ina fatan ba kya yin wasa da addu'a ko?" Ta ce, "Eh umma, muna yi." Ta ce, "Yauwa Fatima, ki kara haƙuri akan wanda kike yi, kin ji?" Ta ce, "To ina Ansar fa?" "Yana Islamiyya." "To idan ya dawo ki gaishe min da shi." Haka suka yi sallama. Abdulrashid duk baya jin daɗi. Wannan kenan. Washe gari da safe direba da zai kai ta ya zo ɗaukar ta. Tare suka fito da Saratu, za ta biya ta kai ta gidansu saboda Islamiyya. Alhaji Audu ya ce, "Ni wallahi Maryam duk bana son tafiyar nan." Murmushi ta yi ta ce, "Alhaji, gobe ne fa zan dawo kuma, ba ga Farida nan ba?" Jawo ta jikin shi yayi yana murmushi ya ce, "Haka ne, amma ai kowa da nashi ɓangaren." Na ce, "To fa, ashe soyayya dai ba ta tsufa." Ta ce, "Bara na je na yi ma."
Farida sallama. Tana shiga ta iske ta ita da ƙawarta Lami, ga dukkan alamu ana ta kwana. Da dukkan alamu a nan ta kwana. Cikin sakin fuska Farida ta ce, "Hajiya, har kin fito?" Ta ce, "Eh wallahi yanzu zan tafi. Lekowa ma na yi mu ɗan gaisa na miki sallama na tafi." Farida ta ce, "To mu je in raka ki." Lami ta ce, "To Hajiya Maryam, saduwar alkhairi." Murmushi ta yi ta ce, "Amin." Haka nan Lami ta fice mata a rai. Jiya ta zo shigowa falon Farida ta ji suna wata magana kuma akan ɗanta. Ta ji suna maganar duk da ba duka zancen ta ji ba, amma ta fahimci abin da suke nufi. Shi yasa ma ta ce tana son ganin ɗanta idan ta dawo. Gidan kanwarta Asma'u suka wuce. Asma'u ta ce, "Wai anti, kina nufin ba da Saratu zaki je ba?" Ta ce, "Wallahi kuwa, na ga yau akwai makaranta, gobe ma haka, kada in yi mata asarar karatu, ni kuma ba zan iya barinta gurin Farida ba." Asma'u ta ce, "Ni fa kyauta na baki Saratu, ba wai aro ba. Kawai ku yi tafiyar ku, ai fashin kwana 2 ne kawai. Ke Saratu, shiga ki ɗauko kayanki ku tafi." Maryam ta kalli ƙanwarta ta ce, "Wallahi Asma'u, akwai abin da ke damuna akan Farida da kawarta. Ni jiya na ji suna wata magana akan Abdulrashid, amma na yi mishi waya na ce idan na dawo ya zo sai mu zauna in faɗa muku maganar." Asma'u ta ce, "Ba komai anti, ki haƙuri, Allah ya fi su, sai kin dawo, sai kun dawo." Wannan kenan. Haka suka yi sallama suka tafi. Saratu ce a gaba, ita kuma tana baya. Sun kai daidai wani gari a hanyar Katsina mai suna Kurfi, wata irin guguwa ta rufe musu gaban motarsu. Nan take motar ta ƙwace ma direba ɗin, ta yi cikin gonaki, tana zuwa ta bugi wani dutse ta kama da wuta. Allah sarki. Da kyar mutane suka samu suka kashe wutar motar, sai dai gaba ɗayansu sun mutu. A cikinsu fuskar Hajiya Maryam ce kawai ake ganewa sosai. Jakar Hajiya Maryam, wadda tun sadda motar ta fara wuncilawa cikin gonakin ta faɗo waje, ita wani daga cikin mutanen da ya ɗauko su. Suna zuwa asibitin, wanda ya samu wayar ya duba last call ɗinta, ya duba ganin numban Abdulrashid ya yi, hakan ya sa ya kira shi ya shaida masa cewar mai wayar ta samu haɗari. Kwatancen garin ya yi mishi, ya faɗa masa suna General Hospital. Hankalin Abdulrashid ba ƙaramin tashi ya yi ba, nan ya kira abban shi ya faɗa mishi sosai, shi ma hankalin shi ya tashi, dan nan da nan ya kira ɗan uwan shi ya zo ya tuka motar suka tafi. Wannan kenan. Aliyu ya kira ya faɗa mishi su shirya za su tafi Safana yanzu. Waya yayi ya ce a sama musu jirgi, babu ɓata lokaci suka shirya. Abokin shi ya kira ya faɗa mawa Dr. Usman, haƙuri ya yi ta bashi, ya ce mishi za su taho gobe. A lokacin da suka je asibitin aka nuna musu gawarwakin Alhaji, tun da ya kalli fuskar Maryam a nan yayi kamar zai faɗi. Kanin shi ne yayi saurin riƙo shi, zaunar da shi yayi. Kuka sosai yake yi kamar ƙaramin yaro. Bayan likita ya zo ne aka gama komai aka ba su gawarwakin, saboda sanar ya likita ya ce a ba su ambulance ta kai musu gawar gidan, ya kai musu gawar gida. Tun kafin su je ya kira Asma'u ya ce ta je gida a shirya komai, ga sunan zuwa, kuma ta faɗa ma 'yan uwa da abokan arziki da kuma abokin shi wato aminin shi Alhaji Abbati ya kira da diyar shi Halima, duk ya faɗa musu. Wannan kenan. Lokacin da su Abdulrashid suka iso, gidan ya cika da mutane don har an gama shirya su, sallah kaɗai za a yi musu. Alhaji ya ce a jira su Abdulrashid su zo. Da kyar Abdulrashid ya shiga cikin gidan, kuka kawai yake yi. Yana zuwa ya nufi gawar umman shi, buɗewar da zai yi ya saki wani irin kara ya faɗi a gurin yana kuka kamar mace. Asma'u ce ta zo ta yi saurin riƙe shi tana kuka. Su Aliyu da Khadija da Fatima su ma duk kuka suke yi, saboda Aliyu bai san momin shi bace ta sa aka kashe umman yayan shi ba. Su Hajiya Farida da Lamiye kuwa su ma suna gefe. Idan ka ga yadda Farida take kuka sai ka ɗauka da gaske ne. Haka aka ɗauke su aka fita da su don yi.
Musu sallama, ana gamawa aka tafi da su gidansu na gaskiya. Kowa kuka yake yi. Bayan sun dawo aka zauna zaman karɓar gaisuwa. Abdulrashid ya koma gefe ya zauna, kuka kawai yake yi. Aliyu ne ya koma kusa da shi yana kallon shi. Washe gari da safe Abdulrashid yana zaune a ɗakin shi. Da Asma'u ta shigo da abinci, da kyar ta samu ya sha ruwan tea ɗin. Suna nan tana ƙara bashi haƙuri, su Dr. Usman suka zo. A nan Dokta ya ci gaba da bashi haƙuri. Wannan kenan. Allah sarki, ni ma alheri ya sa zan dakata a nan, sai mun haɗu da ku a littafi na uku dan jin yadda za ta kaya. Dan Allah ma saurare na, sai kuma uzuri da yadda kuke kallon littafin guntu-guntu da ke ma ba wani dogo ba ne, zai tsaya nan ba da daɗewa ba, don har ƙarshe zan karanta muku kuma bai da yawa sosai. Sai ku yi haƙuri saboda lokaci ne, banda lokacin karanta mai yawa sosai, shi yasa kuma uzuri dan Allah. Da haka nake ce muku sai kuma uzuri, zan dakata a nan, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba, wato littafi na uku, don jin yadda za ta kaya. Ku huta lafiya.